Alhamdulillah, ga Dr. Fala ɗin.
Har da shawa ɗinsa na wanka.
To kin ga abin ciki lafiya baka lafiya.
To an fara ga an samu wallahi.
Man Dr. Fala.
Ga man fa nan ya fito na Dr. Fala.
Haka Dr. Fala yake?
Ai dama mai gida guda biyu ne, kaga wannan na wanka, shi kuma wannan na shafawa kenan.
Dr. Fala.
Ai kwanan nan zaka ga na dawo baturiya.
Dr. Fala.
Ka ga mai gida yana fitar da baki fa, bakin fata yana fitar da shi, tabo duk yana fitarwa fa, ga laushin fata yake sa, ga hasken fata, duk shi kadai fa.
Ya maganan nan karuwa?
Duk ba duk har ita ma tana yana fitarwa.
Yana ƙara mu jiki inganci, iya kankare baki.
Abubuwan da sai dai ki ji labarinsa a Dubai, Asia, China.
Za ki fari tas kuma jikin ki zai yi laushi.
Ke kan cika ki da surutu, mu kwashe duka. Mu je duka zan biya miki. Dr. Fala.
Ai tun da Allah sa na samu Dr. Fala, to ni ma miya ta yau shar.
Baka da kes. Dr. Fala. To amma yadda ya zama Ramadan discount no zan bayar. A gode ɗaya kai alai muku albarka. Kuma nan an ce 24 hours. BUK Road. Kai.
Gaskiya suna kawo kayan mai kyau fa mai gida.
Ki ta bakin ki.
Allah ya wajen nan albarka.
Yawa gashi. Yawa.
Wohoho, ina masu buƙatar sari ko zama dilolinmu na dindindin a kamfanin man Dr. Fala. Za ku tuntuɓe mu a wannan namban waya kamar haka: 08026545326. Ina kuke masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, kuma ba mu bar ku a baya ba, za ku zo nan kasuwar Sabon Garin Kano, shago mai namba 147 Ibo Road by Market, Sabon Garin Kano, da kuma manya-manyan jihohinmu na Najeriya kamar Abuja, Kaduna, Lagos da ma sauransu. Za ku samu man Dr. Fala a cikin kowace kasuwa da ke faɗin ƙasar nan da kuma manya-manyan sto. Dr. Fala shine namu.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
In gaya miki abu fa ba daɗi. Na gama tsatsara shi, na ba shi abinci yana shirin karɓa. Kawai sai ga Hajiya Karima ta kira shi a waya. Wai ya zo ta gama mishi girki da me da me ta shirya mishi abubuwa. Shi ne nace koya ne dai dan cina kafin ya tafi. Sai ce mata wai ai gashi nan ni an gama an bani abinci ma a gida zan ci. Sai ta ce mishi wai kai ya sake ta ita ba ko ɗanɗana wai kai yayi, wai ya ba almajirai.
In ji annamimiya mai raba ɗa da ruwa ko?
Bai ci ba haka ya juya ya tafi yarsa wallahi.
Ai kwa shi kenan. In ya san wata bai san wata ba. Ba dai ni ba ce, na san ta inda zan bullo mai ta bugawa a haka.
To Allah ya sa mu dace. To shikenan, ki gaida gida.
Ga Musa ɗan malam, Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai.
Ya gida?
Lafiya lau, ban gane ki ba.
Eh, ni kanwar Hajiya Ismail, Baba Ismail. Aiwa, eh, ni kanwarta ce.
To ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa.
Ya ƙoƙari, ya iyali?
Alhamdulillah.
To madalla.
Eh.
Ba na ƙasan ne kwanan nan na dawo.
Oh, ba ki a ƙasar?
Mm, ba na ƙasar.
Allah sarki, shi yasa ma ban san ki ba.
Eh, haka ne.
Eh.
To daga zuwa na sai na zo ina jin wa'insu zantutuka Da ba su kamata ba a matsayin ku na manya.
Menene ya faru?
Bai kamata ku yi hakan nan ba. Daga ke har ita Hajiya. Shi wannan Musa. Musan Malam yake ko Musan wa yake?
Musa dan Malam.
Yawwa, Musa dan Malam. To gaskiya a gani na bai kamata ba, saboda abun kunya za ku bari a ƙasa.
Abun kunya?
Ƙwarai da gaske abun kunya.
To, yar iya cikin shege na yi? Ko kama na aka yi da kwarto? Ko kwa gidan biki aka je aka yi sata ɗan hali aka ce na yi?
Ko ɗaya.
To auren shine abun kunya?
Ku rasa wanda za ku aura sai ɗan cikin ku.
Ɗan cikin mu?
Ɗan cikin ku ne.
Ni na haife shi?
Ko ba ke kika haife shi fa, amma kin girme shi, sa'an ɗanki ne, yaron nan tare suka girma da ƴaƴan ku.
Gaskiya ku munafukai ne.
Ta ya muka zama
Allah ya halatta abu, ku kuma ku haramta.
A'a, daga faɗa gaskiya?
A'a, me wani irin gaskiya? Ina gaskiya a nan?
Wallahi ba za ki shimfiɗa abun kunya a cikin a doron ƙasa, bari in gaya miki. Abun kunya kan yana nan a ƙarƙashin ki, ita tamu mun isa da ita, za mu taka mata biriki, bari in gaya miki tukuna Hajiya ki. Daga faɗan gaskiya? Cika ni.
Ba zan cika ba.
Kai washe.
La ila.
Daga faɗan gaskiya? An faɗa miki gaskiya ba za ki ba.
Cika, cika,
Akan me zan cika ki? Cika ni ke ma.
Cika ni.
Ki cika ni ke ma, ki cika ni ba dan ba ki cika ni ba, ba zan cika ki ba. Ki cika ni mutunci? Kin san da wa kike?
Cika ni.
An ki a cika ki.
To cika ni.
An ki a baki.
Na cika. Cika ni.
Mana kunyan banza.
Munafika.
Ke kin isa ki raina min hankali? Ke gidan naki. Gidan ki dan banza. Ke ofi? Ke. A? Ni da me? Ni au. Da ki tsaya mana ke da gidan naki. Ki tsaya ki ga abin da zan yi miki. Ki san cewa ni da ba wasa ba ne. Ki tsaya ki ga abin da zan miki a cikin gidan naki.
Munafuka.
Banza gidan ki din ofi.
Annamimiya.
To in ga miki.
Za ki fito ko sai na sa 'yan sanda sun zo?
Sai na sake zuwa. Ki shirya.
Lalle wannan matan 'yar akuya ce. A gidana? Za ki min rashin mutunci? Kai, ka ga yadda ta yayyaga min riga? A wannan karya ce. Kajin da zuciyata take bugu? Sai na je na ga likita. Hagiya, munafuka. Wannan soyayya ta Musa ɗan malam. Wai, zuma ta zama zuma farar saƙa. Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Ni zan damƙe ta. Ni zan damƙe, ba zan sha wahalar banza ba.
Ga Musa ɗan malam, Musa, Musa.
Ai wallahi tallahi rayuwa ba a ji daɗi ba. A ce dai mace tana gantali, ba abun kunyar da wuce gantali. Uwa ta iya tai. Sha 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 magana nake miki. Gantali daɗi, ke gantali, gyatima gantali. Wai har ku da kuke da abun faɗa, wai ni za a zo ana wa gulma. Ki gaya wa babar ku zan ba ta saƙo.
Ga Musa ɗan.
Na yi kama da wanda za ta kalla ta aibata. Na yi kama da wanda za ta je tana yamu ɗiɗi da shi. Barin gaya miki, shi fa mai bunu a jiki wallahi shi yake neman gudunmawar gobara. Barin gaya miki, kuma mai kashi bai isa yawa mai tusa dariya ba. Barin gaya miki. Kuma yanzu babar taku da take zuwa tana magana, ai magana ce ta aure. Raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure na ce zan yi, ba fasadi na ce zan yi ba, ba lalata na ce zan yi ba. Abu mai kyau ne aure, a samu ma mai son zai yi aure, ai abun alfahari ne. Sannan ita bata ga abin da yake tare da ita ba, ita babar taku. Nan fa babar taku ta tafi nan Fatakwat ta ce kaya take siyarwa. Ashe a Fatakwat ɗin nan abinci take yi, tuwo tuwo take yi. Ta gama yi a Fatakwat, ta tafi Wari, ta gama yi a Wari, ta tafi Asaba, ta gama yi a Asaba, ta tafi Alaba Rago, tana tuwo tuwo da shinkafa. Ko in ta tuwo kuma da daddare a zo a ci tuwo. Haka ne mana, mun san komai. Kuma ta baki a cikin gida. Ita ta kama hanya ta tafi wata 3 wata 4 ko kuwa tana can kuma ta baki. Ke zaki ce tsakaninki da Allah a matsayinki na baliga? A'a, kalle ni da kyau. Baliga fa, kinga baliga, a ce a rayuwarki ta duniya zaki ce haka zaki zauna lafiya kalau tsakaninki da Allah kamar matsayinki budurwa?
Kaga da Allah malami saurara min, idan ka min ni na shanye ba za ka taba min uwa in baka ba wallahi. Kuma kai ma da kanka me ka ce kai tana zuwa tana sai da abinci, halak ɗinta take nema ko? Kuma bata je ta bi tsoho ba. Na gaya maka bata je ta bi tsoho ba. Kai me ka je kana yi? Tsofaffin guzumaye ka je kana bi.
Wani tsohon tabi?
Oho, ka fi ni sani.
A'a, sai Ai ni babanmu ya daɗe da rasuwa. Ko? Duk sharrinki. Kuma ki je ki tambayi ɗan taɓake mai kaji. Ai kin san shi.
Kar ka sake ka taɓa min iyaye.
Shine na ce ɗan taɓake mai suyar kaji.
Shine na faɗa maka kar ka taɓa min iyaye, mu yi ni da kai, ni ce daidai kai ba su ba. Wallahi wallahi ka taɓa min iyaye, ni ma ƴar tasha ce. Cirewa zan mu doku da kai, ba abun kunya ba ne a guri na.
Da ni zaki da ku?
Da kai.
Yarinya kenan. Sai ki da ku da ni.
Da kai kuwa.
To ai ni ma kin san ba mutuncin ne da ni ba, dan ni abun kunya gaba na bashi ba baya ba. Dan da baya na bashi da tuni ya cin mun ya kai ni ƙasa.
Shi yasa ai ba ma so mu haɗa iri da ku.
Da irin wa?
Da ku.
Ke yanzu ba kya tunanin dan Allah dan annabin an zo auren ku in an tambaya an ce yar waye ce ke, a ce yan mace ce ke, ba kya tunanin wannan?
Ai ni da kai duk san makal, ka manta me kace min yanzu? Ai ni da kai duk ƴaƴan macen ne.
Eh, wallahi tallahi da na rufe ido ban ga kyan makanta ba, kuma yanzu magana ta ƙare, ta zo ƙarshe. Daga yau ko ganin ki ne a hanya, daga ke har dangin ku, ƙala ba zan ce muku ba. Amma ina so zan yi ki magana ta ƙarshe, in kina so in saurara miki ba ni ba ke. Dan Allah dan annabi zan tambaye ki, a rayuwarki ta duniya, a matsayinki yadda kike haka, za ki rantse min da Allah tun da kike baki taɓa dumuji ba?
Tare da kai?
Me?
Ko ma me kake nufi tare da kai?
Za ki rantse da Allah ba kai?
In dai har kana yi ni ma ina yi, to tare muke yi.
Ayya! Ba na yi! Kin san wanda kika yi wa tsaki.
Aikin banza, aikin
Kina dumuji man. A zo a gani mana.
Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam.
Assalamu alaikum.
Kin dawo?
Mama, na dawo.
Ya na gan fuskan ki haka a ɓace, kuma ba hakan nan kika fita daga gidan nan ba.
Mama, ba wannan Musa ɗan malam ɗin ba ne ba, ba abin da na mai ya dinga cin mutunci na yana zagin ki, ni ma ya zazzage ni.
Shi Musa ɗan malam? Ya zage ki kuma har ya zage ni?
Eh mama.
Eh lalle an zo wurin. Eh, an zo wurin. An zo gurin da nake jira har ya zage ki ni ma ya zage ni. Taɓi matsayinsa ya kai.
Kuma fa mama ba abin da na mai, ta baya na ma ya biyo ya dinga ɓacin mu ni da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kurin siddin kina tafiya kurin sai kika je dinga zagin ki.
Ta baya na ma ya biyo, ai kin san in bai kula ni ba ba zan kula shi ba.
Tabbas na san halin ki yar albarka. To yana da kyau. Ya zancen saƙon na kin same ta?
Da na je ba ta nan.
Bata nan. Kina nufin bata baki sako na ba ma balle ma ki ya Allah.
Mama ba ta nan, to ina kuma maganar saƙo.
Amma fa ta san halina, ba na fa ba da bashi saboda tana ƙawata, shi yasa na ɗauki bashin kayana na bata. Ba na son ta min wasa da arziki na.
Ga Musa ɗan
Na doka wayarta bai shiga ba, shi yasa na ce miki tashi ki tafi. Ki je ki duba ko in tana nan ta baki saƙon nan ki kawo min, ashe bata nan, tana so ta min wasa min da arziki na ko? Yana da kyau Musa ni zai taɓa. Musa ɗan malam ko ɗan Garba yake ni zai taɓa. To in Allah da sai na je na same shi. Shiga. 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 Ni Musa zai wa wannan rashin mutunci, ya tare min ya zage ta, sannan ni ma ya zage ni ya ci min mutunci. Bai san wacce ya taɓa ba tukunna. In Allah da ni kuma sai na nuna masa kamanni na.
Ga Musa ɗan malam. Musa, Musa.
Musa.
Na'am.
Ka yi haƙuri abubuwan da na maka. Ka gani ma babba ce kuma uwa ce ni, bai kamata ba wannan abin da na dinga yi. Na yi tunani rabo zai iya kashe ni tun da an ja an ja an ja abin nan ya ƙi, ba a san abin da Allah zai yi ba ko?
Haka ne gaskiya.
To ni na haƙura za a yi auren nan.
To.
Da Hajiya Hafsa.
Alhamdulillah.
Ƙawayena na ko'ina zan gayyato su.
Alhamdulillah.
Kuma ni zan yi kuɗin mota in je duk dangi in gaya musu.
Alhamdulillah.
Kuma ni zan mama akwatunan auren. Amin.
Na ji daɗi. Kin san ita dama rayuwa da kike ganin ta sai an samu saɓani. Sannan daga baya kowa yake gane kuskurensa.
Haka ne, haka ne wallahi.
Kuma ɗan adam ajizi ne, tare yake bai cika goma ba.
Gaskiya.
Kuma ni ma na ji daɗin wannan maganganun da kika yi. Ina mai baki haƙurin abubuwan da na yi miki a matsayin na ƴar uwar mahaifiyata, kamar mahaifiyata kike.
Ka yafe min kenan?
In Allah ya yarda.
Allah ya maka albarka.
Duk abin da ni ma dan Allah ne miki.
A'a, ba sai ka durƙusa ba. A ba ɗan albarka. Ba komai, na yafe ma.
Ki yafe
Na yafe ma, na cire ka daga ƙoƙon raina.
Na gode Baba Mero. Wannan abu ne kaina baya min daɗi. Maƙota ai ta jin hayaniyan mu ba daɗi.
Ai ta yi da mu.
Ina ake jin irin wannan in ban da a nan?
Allah sarki.
To Allah baya bacci.
Amin. Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Na gode sosai.
Shi yasa da yake na san kana son alala da kifi na yoma tun daga gida, bari in ɗauko maka.
Ga Musa ɗan malam.
Har yayan ma hana ta ci ne, na ce kai na yowa.
Allah sarki, duka ne kaɗai.
Eh. Ɗauki ka ci.
Ga Musa ɗan malam. Musa.
Shi ne wannan alala da kifi.
Eh.
To gashi kuma wani ikon Allah, yanzu nan na ci abinci a can gidan. Da na je can gidan da na je gidan Hajiya, suka ban abinci na ci a can.
Wani gida? La ba komai, ai ka saba cewa tana baka wannan, ni idan ka ci na san mun shirya.
Ba wallahi ba sai kin ban abinci na ci ba muka shirya ko ɗaya. Ai ko iya haka kika yi min, wallahi kin gama min komai a rayuwa, ba sai na ci ba.
Amma ko ni ce da na sha ba san sigarin nan kuma ka kamun, ai zan zuƙa a gaban ka in san zuciyata ta yi sanyi. Yanzu in kama alala da kifi, Musa, ni zaka watsawa.
Karki da inda ruwa ki ban in sha, kar ki ce wani abu ne, ko ki ban ₦100 ki ga in je in aika nan makota a siyo min gyaɗa nan gidan su Hafsa Gabbai.
Musa, ba ɗan kuɗin na kashe ba na ma wannan, ni ba ni da canji sai yan dubu dubu, kuma ba zan iya baka dubu ba yanzu.
A'a, ba komai, ni dai in dai wannan ne alala da kifi, wallahi ki ci kifin ke ko ki a ba yara ko ba komai.
Ah, kifin nan fa sun kai 10 a gidana da na ajiye, ai ni bai dame ni ba sosai.
Shi ni ba na cin irin wannan mai kaya, da dai mai wannan ne mai faɗin nan.
Me faɗin ne fa na sarrafa shi haka irin namu da na gano a Legas.
Ba komai, ki ci. Na gode. Tunda an samu waraka na ji daɗi. Zan je yanzu in ci gaba da shirye-shirye, na gode. In fita ta babu tamu? Tana ciki.
Bacci take yi.
To Allah ya muku albarka. Allah ya raya mana ku.
Amin.
Allah ya ɗayyaba mana ku.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Oh, yarinya haka kawai kin ɓuya kin bata a gari ba a ganin ki?
Eh wallahi Hajiya, ai kin san karatu, yanzu ma hutu aka yi na samu na dawo.
Allah sarki. To ya karatun?
Wallahi alhamdulillah ya
To madalla, lafiya kalau alhamdulillah.
Hajiya, kuma sai na ji wani labari.
Labarin mai uwata?
Eh wallahi Hajiya, wai soyayya kuke da Musa ɗan Malam Hajiya. Hajiya, ai bai kamata ki auri Musa ɗan Malam ba. Abokin fasu wannan ne fa.
Yaro na ko?
Eh mana, yaya Hamisu ba.
Allah sarki uwata. Kin san me?
A'a.
Wannan maganar na san ba zancen ki ba ne. Saƙonsu ne na yaran nan suka aiko ki. To abin da zan gaya miki, ki daina shiga sha'anin yaran nan.
Hajiya, ba wanda ya turo ni wallahi.
Wanda ya turo ki?
Eh.
To alhamdulillahi. Amma dai na ƙara gaya miki, ki daina shiga sha'anin yaran nan. Ke ma dan ina daraja sunanki ne, shi yasa muka kwashe da lafiya. Da korar ki zan yi fata fata zan miki. Ni akan Musa dan Malam ba na ji ba na gani. Na zama kurma, na zama bebiya, na zama makauniya. To kuma yanzu zancen ma da nake miki, aikin makaro. Kwanan nan za a ɗaura aure. Ya umman taku?
Tana nan ƙalau.
Tana lafiya?
Tana nan ƙalau. Shikenan, bari in koma ne.
To shi kenan uwata. A gayan min da ita fa. A gayan min da ita. Wai yaro a cikin ka haife shi, wai ya ce shi lallai sai ya maka wayo. Dube ta dan Allah, simi simi da ita. Kwa yi kwa gama. Ina nan ku ta bullo da abubuwa, ku ta bullo da abubuwa. Ran da kuka ce ayi, kuka ji ayi riri, za ku yi shiru ne. Ai Musa dan Malam ba fa.
Ga Musa ɗan malam, Musa, Musa.
Kin taɓa gani aljannu su ba da saƙo su ce a je a aiwatar kuma a ce ba aiwatar ba a dawo? Ah! Ba mu taɓa irin wannan ba.
Abin da ya kawo ni, ka san taurin kai ne da shi, ya raina mu. Barin ma ni ko marin shi na yi sai ya ce zai rama. Mun yi mun yi ya ƙi karɓan abincin, kuma yana nan maganin kuma saura kaɗan kar a yi asararsa.
Ke dakata! Dakata! A a a! A ku ba ku isa ku canza wa aljanu umarnin da suka bayar ba. Wannan umarnin ne na aljanu. Har aljani zai ba da umarni a abu a ce ba a yi ba?
Ki zo ki ce a canza muku wani maganin ko kuma wani abu? Kin taɓa canza wani abu? Kin taɓa rasa wani abu a jikinki? To kuna ji dai? Eh, kuna ji dai? Ai duk abin da ke faɗa suna jinki kuma suna kallon ki. To su idan suka faɗa abu ba a canza musu umarni. Duk yadda za ku yi, ku tabbatar da ya je ya ci wannan abin, ku tabbatar da ya je ya ci. In ko ba haka ba, za ku canza wani abu a jikinku. Za mu canza muku jiki. Za mu canza.
Wayo kafata! Wayo kafata!
Irin kuskuren da kika yi kenan, su da suka jefe ki. Wannan ma ana miki ne tuntuɓe da ɗan gwashi. Mai hankali ya kula da abin da yake yi. A tabbatar da an bashi abin nan ya ci. Idan ba haka ba, kin taɓa rasa kafafuwanki?
Gashi nan sun riƙe kafar yanzu.
Kin taɓa rasa kanki?
A'a.
Kin taɓa rasa idanuwanki? Ku ƙyale ta. A barki da iya kafar kawai. Ai daga yanzu ma ba za ki rinka tafiya a daidai ba, daga shi za ki tafi har sai kin je gida. Sannan kafar taki ta miƙe.
Na shiga uku.
Ba a canza masa umarni.
To.
Ki maza maza ki je ki tabbatar da cewa an riga an ba su. Sai in sun ga dama kina shiga cikin gida su warware miki kafafuwanki. Dan ki kula da kanki.
Wayyo Allah, na shiga uku. Wayyo kafata.
Ya mana ki je.
Wayyo kafata, na shiga uku.
Alhamdulillah. A tabbatar da kin aiwatar.
Wayyo kafata.
Kai, haka kai. Carry person enter flower covering is the rugged of foot in the cement and absorb by the body. How many people turn from aiwatar da abin da muka ba ku umarni? Why? She is maybe long life duk da intoshin town. Aikin banza, aikin wofi. Kun taba gani aljannu su ce a yi abu kuma a ce ba abin ba a dawo? Nahi. Carry person enter flower covering is the rugged of foot in the cement and absorb by the body. How many give the turn from canza wannan yanayi?
Musa ɗan malam.
She is maybe long life duk da intoshin town.
Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan
Wannan za a iya
Yawwa, alhamdulillahi, gara da na gano ka a nan.
malam.
Dama neman ka nike ruwa a jallo. To bari in gaya maka, ka buɗe kunne ka ji. ‘Yata ba tsarar ka bace, kuma ni da kaina ba tsarar ka bace. Da zaka haɗu da ‘yata akan titi ka dinga ce mata mutunci, ni ma ka zage ni, to ka kiyaye ni. ‘Yata a gidan mutunci ta fito. Kana ji ko? ‘Yata mai mutunci ce, sannan ni da kaina mai mutunci ce. Tun da kace ba za ka rabu da iyata ba, to ina mai wani ɗinka, ina mai gargaɗin ka.
Ta da Allah ma kin zo kina mutane faɗa, kina mutane gantalalliya.
Ka shiga hankalinka.
Kin gama gantalin Fatakwal ɗin? Kin gama gantalin Wari? Ke kin tafi Wari, can kina wawarewa, nan kuma kin ba yakki a cikin gida, maza suna zuwa suna jiya suna ɗauka, ke baki ga haka ba sai ni. Ta nake muna da labarin ki daga nan har Asaba. Daga nan har Fatakwal duk mun san gantalinki. Ke baki ba wa ƴaƴanki abun faɗa ba, ba a ga abin da kike ba sai ni. Za ki zo kina ke ni fa ba a yi mun faɗa. Barin gaya miki gaskiya. Ba a sa ni a gaba a yi mun faɗa. Ba a yi mun nasiha, ba a yi mun gargaɗi, ba a kyarata, ba a hararata, barin gaya miki.
An harare ka kuma an maka gargaɗi. Dole dan maka gargaɗi. Kai waye ne da ba za a maka gargaɗi ba, kuma da ba za a harare ka ba, mara mutunci irin ka. Daga gidan daraja ka fito? Daga gidan daraja ka fito?
Ko daga gidan daraja kuka fito?
Tabbas.
Eh?
Kowa ya san mahaifinmu a ƙasar nan.
Waye mahaifin naku?
Kowa ya san mahaifinmu a ƙasar nan.
Shine na ce a ƙasar nan waye mahaifin naku?
Mahaifinmu yana da daraja, kuma yana da kima, kuma kowa ya sani.
To mu mahaifinmu korar jakai yake? Na ce eh, a korar jakai mahaifinmu yake?
Wannan kuma kai ka sani, kai ka jiyo, kai ka sani wannan kuma.
Ga Musa ɗan
Mara mutunci kurin.
Ke ki tafi gantali yake ki barta a gida, ita ma a zo a ɗauka a tafi.
Allah ya kiyaye.
A to.
Wannan a gidanku kenan.
To.
A nan ƙofar gidanku ake wannan abu.
Mun san komai, mun san shafe-shafe, mun san tsufa. Aikin ɓurit in ji tusa. Wai gantalalle ne zai wa gantalalle faɗa. Ni dama gantalalle ne ni. Ko biki mun faɗa ba, dama ni ba a yi mun faɗa, gantalalle ne ni. Amma kuma gantalalle ba zai yi wa gantalalle faɗa ba. Zagagge ba zai zagi zagagge ba. Bari in gaya miki gaskiya. Ba a yi mun faɗa.
Ai ba sai ka faɗa ba, dama kowa ya san halinka.
To.
Kai ɗan tijara ne.
To.
Mara mutunci.
To.
Wanda bai san mutuncin mutane ba.
To, ban sani ba.
Bai san darajar mutane ba.
Ban san mutuncin ba.
A haka za a haɗa surkanta da kai.
A gaya min inda ake sai da mutunci in je in loda.
A haka da sai da za a haɗa surkanta da kai. Allah wata wanda zai aure zai aure ka.
Allah wajen ki ma.
Ga Musa ɗan Musa, Musa.
Allah wajen kakanku. Allah wadan gantalinku da ke da yanki.
Ni ne na gaya maka kuma na sake gaya maka, na sake maimaita maka, kan ƙara ganin ka a gidan yata. Idan na ƙara ganin ka a gidan yata, cin mutunci sai ya fi wanda na yi maka a nan wurin. Bari in nuna maka tukuna, zan nuna maka cewa ni
Allah dan Annabi kina ƴa mace, biki kari darajar da Allah ya miki ba ta ƴa mace, ki zo cikin maza kina faɗa. Ki zo kina faɗa da ɗan cikin ki. Yanzu wannan asara ce.
Ka sako kenan. Ka sako kenan. Ita wacce kake so ka aura din ba mahaifiyarka bace? Ba mahaifiyarka bace, ba ta haife ka ba?
A to Dan mutum ya auri sa'a uwarsa ai menene?
Saboda ba ka da mutunci.
Kai ka jiyo ai kai kaga za ka iya. Kai ka ta jike jike.
Ashe ba ka da kunya kenan. Ba ka da kunya. Duk wanda zai auri sa'a mahaifiyarsa ba shi da kunya.
To zan ko mai mutum ba sai ya ta jike jike ba.
Ba shi da kunya, ba shi da daraja, bai san kiman mutane ba.
Ita rayuwa yadda.
Haka kawai.
Wannan, wannan.
Mara mutunci, mara mutunci, mara mutunci, ana wadarka, mara mutunci.
Wallahi zan
Wanda bai san mutunci ba, bai san daraja ba. An waƙa gare da mara mutunci, mara mutunci, bai san mutunci ba. Ana wadarka, subhanallah. Wani irin mutumin na haka nan, mara mutunci, mara mutunci. Wanda bai san mutunci ba.
Musa ɗan Musa ɗan Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam. Musa gashi nan.
Dama ca ne zan baka haƙuri akan abin da yarinyar nan taimaka. Wallahi ban ji daɗi ba, amma dan Allah kai min haƙuri, ka yi afuwa.
Haba Hajiya, ai ba komai. Ai ƴaƴana ne, da ita da Hamisu ai ƴaƴana ne.
Allah sarki.
Me za su yi min in yi fushi?
Kai.
Ai babu Hajiya.
Na ji daɗi, na gode wallahi.
Ai ni wanda zai min abu raina ya ɓaci in shiga cikin damuwa ba ya ike.
Yaushe zan maka inda nake masifar jarabar sanka.
Hajjaji ke.
A'a, yaushe.
Ai ni san da nake miki Hajiya. Wallahi tallahi ba za ki gane ba. Ina gaya miki.
Ai na yadda.
Wai ko auren da kika yi na farko wallahi ba ki ji daɗin sa ba akan aure na.
Tabbi, ka san inda nake son ka kuwa?
Hajiya kenan.
Baka san inda nake son ka ba, shi yasa duk wanda ya zo min da zancen ka sai na ci masa mutunci saboda gobe kai ya dawo.
Ki bi su ma a hankali Hajiya. Ai komai na Allah ne. Duk mutumin da ya sa Allah a gaba ya gama Hajiya.
Haka ne, haka ne.
Ai ita rayuwa da kike ganin ta Hajiya, in dai dan adam ne wallahi baka raba shi da kace na ce.
Haka ne kuma.
Wani al'adarsa ce a duniya in bai sharri ba ko ya yi zagi ko ya saki lamirin duk wani abu in ba nasa ba ne. Wallahi Hajiya baya jin daɗi. Ai ni ɗan adam tuntuni ya daina damu na Hajiya.
Haka ne. Oh, kaga na ɗebe ka da zance irin na soyayya, ko ruwa ban baka ka sha ba.
Ai ba ko
Dan sha ruwan ka dan sha lemu.
Wallahi ba komai Hajiya.
Ko a baki zan baka.
A'a, yanzu Hajiya dan Allah muka aure sai ki ban a baki.
Me sai hana in baka?
Wallahi Hajjaji ke.
Me sai hana in baka?
Ita rayuwa da kike ganin ta Hajiya.
Kaga ko plate ma ba a sa a plate ba.
Ba komai wallahi. Hajiya lemon nan ɗan akara ne.
Allah sarki Musa na.
Hajjaji na.
A'a my love.
My dear.
Allah sarki.
Wallahi na abin ma sai ma ranar.
Kai, shi yasa nake son ka, yara za su mun bakin ciki.
Ai dan Shafi'u ya ce in dai Allah ya kai mu ranar nan shi zai ba da sadaki.
An gode, Allah saka da alheri.
Dan Shafi'u gwangwan. Yanzu in dai maganar gwangwan ake a garin nan ba kamar dan Shafi'u.
Allah.
Wallahi.
Allah sarki my love.
My dear.
My love. Shato. Ah, wai.
Ke ma sha. Kika yabe ki.
Wani irin asiri soyayya ce.
Ke bakki ma da hankali, ko plate babu. Ko plate babu da yake bakar matsiyaciya ce ke. Dan naki ya tafi ba plate a gida?
My love.
Ke. Saurara. Ni ba a min iskanci, ni ma kwakwararriyar 'yar boko ce. Kin san wata kalma da Bature take cewa "You are too small in number to be counted"?
My darling.
Kin san ta?
Na ji a wajenki. My darling.
Kin yi kankanta a cikin lissafi a haɗa da ke. Kai kuma za ka tashi mu tafi ko ba za ka tashi ba tanti?
Ga Musa ɗan malam. Musa.
Gyara kafafunka tukunna.
Ki daina mun haka.
Ka gyara kafafunka zan yi magana.
Ki daina mun haka wallahi tallahi Nura na gaya miki. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna za ki mutu ki kwanta a kabari.
Kowa zai tafi ya bakki, daga ke sai halinki. Me amfanin irin wannan abubuwan? Ki zo gidan mutane, ki zo ki ci fuskata.
Na ci fuskar taka da zan mutu kai barin ka za a yi ka dinga watan gaririya a duniya mara kunya fitsararre. Za ka min rashin kunya naka ko? Za ka min rashin kunya naka da ka fara ko?
Ban ganin kina yar uwar uwata, ke fa ba uwata bace.
Haka ka ce?
Na gaya miki.
Haka ka ce?
Duk abin da ya samu gafiya jelarta ce ta janyo mata, ai ke kika jawo. Me yasa kika shiga harka ta?
Na shiga! In kuma kana da abin da za ka yi ka yi.
My love, kaka kula.
I love you to someone as kill mothers.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musa ɗan malam.
Kai ba dan yaya bace ta haife ka sai in ga uwa baki aka ma kana da hankali kuwa?
I haven't you, my love. Help me, my love. Ki yi haƙuri.
Ba komai.
Saboda na ga ba za ta taɓa ban mu mai abin da ya kamata ba.
Ba Ba komai.
Amma zan dawo. Ke kuma wallahi
Musa ɗan malam.
ki guji abin da zai biyo baya, na rantsi da Allah.
Ba komai.
To shikenan.
Daga ke har babar tamu.
Mu zuba ni da kai. Ke kuma fitinanniya na dawo kanki. Tasowa kika yi uwa ƙawarki ina babasa haka zaki aure shi?
Ai ƙawata ce.
Allah ya sawwaƙe in yi ƙawa da mai son zuciya ni.
A ni ina son zuciya.
To billahi lazi na gaya miki wannan auren a duniya ma ba za ku yi shi ba bare a lahira. Ba ƴan uwanki sun gaya miki kin ƙi ji ba kuma Musa ɗan malam zai daina zuwa gidan nan.
Ta banza. Babu abin da kika isa ki hana.
To shikenan.
Eh, in asiri ƙarya ne, ke ma ki je ki. Tunda yana so na, yana ƙaunata, wallahi ke baki isa ki hana ba. Ba abin da kika isa ki.
Daman ba abin da na isa in yi sai dai in ebi dukiyar da ya kawo.
Ba ne. Dama lemon kike so ki sha. Kuma Musa ɗan malam nan gani nan bari, wallahi kuna gani sai an yi auren nan. Babu wanda ya isa ya hana.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya kage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka je ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka je ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina ƴan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke.
Ka rabu da basir.
Duk nisansa.
Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.